Da'ul qattalu, maganin irin wannan ciwo na so mai kisa, mai halakar da mutum, an ya'rifa annama ubtuliya bihi min hadha da. Abu na farko, mutum ya san cewa wannan ciwo da aka jarabe shi da shi, almudadu littauhidi, yana kisantakar tauhidi, yayi hannun riga da tauhidin Allah. Saboda dukkan abin da kake so, son da ya wuce iyaka, to fa ka bar Allah kenan, ka bar soyayya Allah, ka wato koma zuwa ga wancan abin da kake so. Alhali kuma masu imani sun fi nuna tsananin soyayyarsu ga Allah, ba wani Allah ba. Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. To kai ko marmakon ka zamo a matsayinka na mai imani ka fi son Allah sama da komi, komi kana iya ƙyale shi in dai an ce ga Allah, to sai ya zama wancan abin da kake so kana iya ƙyale Allah in an ce gashi. To don haka soyayyarka ta ci karo da tauhidi, dole ne ka dawo ka inganta tauhidinka ta hanyar nuna tsantsan soyayya zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sai malam ya ce wa sai ya ce inna ma huwa min jahalihi, abin da yasa yake nuna so zuwa ga wancan abin da yake nuna matsananin so, jahilcinsa ne, wa ghaflati qalbihi min anillah, da kuma shagaltuwar zuciyarsa daga Allah. Zuciyarsa ta shagaltu da wani abu sai ta bar Allah, ta rabkana, tana cikin gafala. Fa alaihi, to wajibi ne gare shi an ya'rifa tauhid rabbih, ya san yadda ake tauhidin Allah ɓangaren soyayya, wato ana gabatar da son Allah akan son dukkan komi, wa sunnatu wa sunna awwalan, da kuma sunna, abu na farko kenan. Thumma ya'ti min al-ibadati zahira, sannan in yana so ya maganin ciwon so da an ka jarabe shi da shi, to lalle ne ya iya ƙoƙari ne wajen yin ibadodi na gahili. Wace ibada ce ta gahili? Kamar irin sallah, azumi, karatun alkur'ani, zikiri, wato ibadu waɗanda suke na farilla ya kyautata su, na nafila kuma ya ɗiba daga ciki kaso mai tsoka. Wal batina, da kuma ibadu na zuciya. Ibada ta zuciya kamar dogaro ga Allah, so don Allah, ƙi don Allah, yarda don Allah. Bima yashghulu qalbuhu, daga sanda, bima yashghulu qalbahu, daga sanda zai shagaltar da zuciyarsa, an dawamil fikrati fihi, dangane da ko game da dawwamar tunani dangane da wancan abin da yake so. Wa yukthiru, daga cikin magani kuma ya yawaita allaja'u, wato wa yukthiru allaja'a, ya yawaita komawa, wa tadarru'a, da nuna rakinsa, ilallahi, zuwa ga Allah subhanahu, fi sarfi zalika anhu, domin Allah ya kautar da shi daga wannan ciwo. Wa an yarji'a bi qalbihi ilaihi, kuma kullun ya cire zuciyarsa daga tunanin komi, musamman dangane da wancan abin da yake matsananin so, ya dawo ma Allah. Walaysa lahu dawa'un anfa'u min al-ikhlas lillah, inda zai yi ibada kuma ya sa ikhlasi, to ya samu maganin da zai yi masa amfani sama da dukkan komi. Wa huwa ad-dawa'u alladhi dhakarahu Allah fi kitabihi, shine maganin da Allah ya ambata a cikin littafinsa, ya ce kazalika, kamar haka, linasrifa anhu su'a, mun yi wannan ne domin mu kautar da mugun abu, wal fahsha, da fadawa cikin alfasha daga Annabi Yusuf alaihi salam. Me yasa Allah ya mai wannan kyauta, ya kautar da shi daga wannan bala'i wanda soyayya ta so auka shi a ciki? Sai Allah ya ce innahu min ibadina al-mukhlasin, ai Annabi Yunus, Annabi Yusuf alaihi salam kai yana daga cikin bayinmu masu ikhlasi. To duk bawan da yake da ikhlasi a cikin bautarsa, yake ma Allah tsantsan bauta, da wahala Allah ya bar shi ya auka a cikin mahalaka. Wa akhbara subhanahu, kuma Ubangiji ya ba da labari, annahu sarafa anhu su'a, Allah ya kautar da mugun aiki daga Annabi Yusuf, min al-ishqi kana wal fahsha'i min al-fi'li bi ikhlasihi, saboda ikhlasinsa. Fa innal qalba, zuciya, idza akhlasa, in yayi ikhlasi, wato zuciya idan ta yi ikhlasi, wa akhlasa amalahu lillah, idan zuciya ta tsaftace aikin ta, ta mai da shi zuwa ga Allah kadai, lam yatamakkan minhu ishqu suwar, son waɗannan sifofi na mata da maza da sauran wasu mutane da sauran ababen ƙawa ba zai iya tamakkuni ba a cikin zuciyarta.
Fa innahu innama yatamakkanu min qalbin farigin. Irin wannan soyayya tana tabbatuwa ne cikin zuciyar da take empty, babu ikhlasi, babu niyyar ibada a ciki. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, kama qala, kamar yadda mai hikima yake cewa ko na mawaƙi: atani hawaha qabla an a'rifa al-hawa, fasadafa qalban khaliyan fatamakkana. Atani hawaha, soyayyarta ta zo min, qabla an a'rifa al-hawa, kahin in san son duk wata ƴa mace, fasadafa qalban, sai wannan soyayyar ta samu zuciyata, khaliyan, tana empty, fatamakkana, sai ta samu wurin zama. Wal ya'lam al-aqilu, kuma duk wani mai hankali ya san cewa annal aql wa shar'a, hankali da shari'a, yujibani tahsil al-masalihi wa takmilaha, suna ƙoƙari ne wajen tabbatar da abin da yake fa'ida kuma su kammala in sun fara iske shi. Ma'ana duk wani hankali da shari'an mu mai sauƙi suna aiki kafaɗa da kafaɗa ne domin tabbatar da ababen da suke amfanar da al'umma kuma da kammala su. Wa idamal mafasid wa taklilaha, haka shari'a da hankali suna iya ƙoƙarin su ne domin ruguza duk wata ɓanna da karanta ta in ma akwai ta ɗin. Fa idza araba lil aqili amrun yara fihi maslahatan wa mafsada, idan wani lamari ya bijiro ma bawa wanda cikin wannan lamari yana ganin akwai amfani, sannan kuma yana ganin akwai ɓanna, wajaba alaihi amrani, to a daidai wannan lokaci ba afkawa zai yi ba ko kuma ya sa son ran shi yayi zaɓi, a'a, abubuwa biyu in ji malam suka wajaba gare shi. Amrun ilmiyun, akwai al'amarin da na ilimi ne, idan bai sani ba sai ya tambaya. Wa amrun amaliyun, akwai abin da kuma al'amarin da tashi ne zai yi aiki domin gane ina ne maslaha take kuma ya zai tabbatar da ita, ina ne mafsada take kuma ya zai ainihin wato gusar da ita ko karantar da ita. Fal ilmiyu, al'amarin da zai amfani da shi na ilimi, ma'rifatur raji, ya iya ƙoƙari ne ta hanyar tambayin malamai ko nazari ya gano wane ne mai rinjaye, maslaha ce ta hirinjaye ko kuwa mafsada ce ta hirinjaye, min tarfayil maslahati wal mafsada, ta ɓangaren maslaha da mafsada a cikin wannan lamari da ni tasamma, wane ne ya hirinjaye. Fa idza tabayyana lahu rujhan, idan rinjaye ta bayyana gare, wajaba alaihi itharul aslaha lahu, to wajibi ne ya zaɓi wanda ya zama amfani gare shi. Duk mai hankali haka ya kamata ya kasance. Duk lokacin da abubuwa biyu suka bijiro maka, to sai ka tsaya, ɗaya daga cikinsu akwai maslaha ko kuma cikinsu akwai maslaha akwai mafsada, to sai ka tsaya ka yi tunani, ka sa ilimi, ka tambayi abokan da kake tare da su, musamman waɗanda sun ka san wannan abu, da Allah su baka shawara ya kamata ka yi. Akwai wani ɗan uwa da aka kai shi asibiti, shi yake bani labari da kansa, ciwo ya tsananta gare, sai likita yake ce masa, to za a yi maka magani, amma kuma rayuwarka tana iya salwanta, don haka sai ka sa hannu, wani magadinka ya sa hannu, ma'ana ba a wannan aiki sai da yarjejeniya. Sai ke cewa, kai likita, ya ce na, ya ce yau abin da a gare ni shekara 63. Ya ce hadisi ya ce sattuna au saba'una, kamar yadda yake cewa hadisi yana cewa ba ku wuce shekara 60 ko 70, yadda yake ba da labari. Ya ce kenan tun da na wuce 60 na kai ga da uku, shekara 7 na sun ka rage, ko da Allah zai mini jinkiri. Ya ce to tun da shekara 7 na sun ka rage min, gane cikin ciwo, to da in zauna cikin ciwo shekara 7, ƙara a yi mini magani, in Allah ya kaddare ni in warke, in ma dai na mutu shekara 7 na ni bari. Ya ce mi zai yi cikin shekara 7 cikin abin da bai ba cikin shekara 63? Kaga wannan ya auna abubuwa guda biyu, ga maslaha ta samun lahiya te, ga mafsada banna ta iya salwantar rayuwa te. To amma kuma menene mafi rinjaye, maslaha ce ko a'a mafsada? Shi a wurin shi sai ya ga ayi aikin ko da ko akwai mafsada a ciki, shi yake amfanuwa ga rai, saboda da ya zauna shekara 7 kamar yadda yake cewa a cikin ciwo, ƙara a yi masa magani, in Allah ya dace ya datar a ainihin wato farke, in kuma Allah ya jarraba sa bakin rayuwar da yake nan. Don haka duka aikin da zaka aikatawa, in dai maslaha ce tsantsa kawai ka aikata abinka, in kuma a'a mafsada ce tsantsanta ka bari, in kuma akwai maslaha da mafsada a ciki, to wannan kan sai an zauna an yi nazari, an sa ilimi, An kuma wato ainihin sa hankali. Shine malam ya ce abubuwa guda biyu ake buƙata daidai irin wannan: a sa ilimi kuma a tashi a tsaye a yi aiki. Gaban magana ta gaba ya ce adrarul ishqi, cuta wadda soyayya take kawowa. Duk wani abin da an kaso son da ba wato na shari'a ba, son da ya ƙetare son Allah, to akwai cututtuka tattare da shi. Malam ya ce minal malumi, abu ne sananne, annahu laysa fi ishqi suwari, son kamannu ko hotuna ko sifofi da muke ta so, maslahatun diniyatun, akwai maslaha ta addini a ciki, wala dunawiyya. Yawa, ya ce minal malumi annahu laysa fi ishqi suwari, son da muka yi ma abubuwa, sifofi masu kyau da muke ƙauna, maza mata ne ko maza masu buƙatar maza ƴan uwansu, ko kuwa masu gidajenmu ne da muke ƙauna, ko wasu abubuwa na daban, ya ce babu maslaha ta addini ciki, wala duniyawiyya, ko ta duniya ciki, ba fa'ida duniya ciki, ba fa'ida addini. Ƙwarai kuwa, duk abin da kake so wanda ka daina ganin Allah saboda wannan abu, to babu fa'ida ta addinin ka ko ta duniyar ka ciki, ko da ko kana ganin akwai fa'ida ta duniyar ka ciki. Malam zai ambata ma. Bal mafsadatuhu, bannan wannan abin, addiniya ta addini, wa duniyawiyya ta duniya, ad'afu ad'afi, lunkin ba lunkin ne, ma yuqaddaru fihi min al maslaha, abin da ake kaddara a samu na maslaha a cikin sa, ko menene. Wa zalika min wujuhin, wannan kuma ana iya gane shi ta fuskoki daban-daban. Ahaduha, fuska ta farko, al-ishtighalu bi hubbil makhluqi. Abu na farko dai, ka zama dan wahala saboda mi? Ka shagaltu da son taliki dan uwanka. Wa zikrihi, marmakon ka ambaci Allah sai ambaton shi kake yi. An hubbin rabbi ta'ala, marmakon ka so Allah kai ta ambaton Allah, sai a ji kana ta ambaton wancan abin, kana nuna soyayya ka zuwa gare. Fala yajtami'u fil qalbi hadha wa hadha, ba zai yi ba san da kake ma Allah ya taru a cikin zuciya da son da kake ma wani Allah, taliki kenan, illa wa yaqharu ahaduhuma al-akhar, face ɗayan su ya rinjayi ɗaya. Wa yakunu sultan, kuma rinjaye, wal galabatu, da rinjaye, ko kuma ainihin wato a cin nasara da rinjaye, suna galabu ga wanda ya rinjaya a cikin zuciyarka. Abinda malai yake nufi, cutar su tana da yawa. Duk abin da zaka so sama da yadda kake son Allah, to zaka iske babu fa'idar ka a ciki, ko da kana kallonta. Duk abin da zaka so sama da kake son Allah. Bari mu dan ba da misali dangane da abin da muke ciki yanzu. Ba an fara buga turun siyasa ba? Ga 'yan takara nan, kowane yana son ya kai zuwa ga kujerar mulki. Za ga yana son wannan kujera, ko mafi yawancin suna son kujerun da suke son su kai ido rufe. Saboda me? Yana ganin akwai fa'ida ce ta duniya a ciki. To in ya gabatar da son wannan kujera sama ga yadda yake son Allah, ta yadda yake neman wannan kujera wajen bokaye da malaman cebbo, marmako ya neme ta wurin Allah, sai ya manta da Allah, saboda yana ganin Allah ba zai masa ba, amma ga masu yi mai. To yanzu a daidai lokacin babu maslaharsa a cikin samun wannan kujera, kuma ko ya same ta yana ganin a'a, yanzu wato ainihin lalura ta da buƙata ta za ta biya, ba za ta biya ba. Me dalili? Sai mali yake cewa abu na farko, al-ishtighalu bi hubbil makhluqi, ya shagalta da son taliki ko kuma abin da an ka halitta ba mahalicci ba. Wa zikrihi, kullun shi yake ambato, an hubbin rabbi ta'ala, daga son Allah, wa zikrihi, da kuma ambatonsa. Kuma ko da ba a tunana Allah zai iya ba da wannan kujerar, sai ta samu. To shi dai wanda ta samu gare, in dai musulmi ne, ya zan cewa Allah ne yake sa mata albarka, kuma ba zai sa ba. Don me? Don an fifita sansa, son wannan kujera akan sansa. Ba kuma yadda za a yi a cikin zuciya irin waɗannan abubuwan su taru, soyayya irin, wato irin wannan soyayya ta taru a cikin zuciya, face ɗayan ya rinjayi ɗaya. Na farko kenan. Na biyu ce azabu kalbihi bihi afani kenan. Cuta ta biyu da irin wannan makamniyar soyayya take kai ga masu ita zuwa ga samu, azabu qalbihi bihi, akwai azabar zuciyarsa. Kullum zuciyarsa tana cikin azaba, sawa'un ya samu abin da yake so ko a'a ya kubce masa. Fa inna man ahabba shay'an ghayra Allah, duk wanda ya nuna soyayyarsa zuwa ga wani abu wanda ba Allah ba, udhiba bihi, za a yi masa azaba da shi. Wala budda, kun ba makawa sai ya samu wannan azaba. Kama kila, kamar yadda mai hikima yake cewa: fama fil ardi ashqa min muhibbin wa in wajada al hawa.
Hulwal mazaqi. Yace fa ma fil ardi, duk cikin duniya babu ashqa, dan tsiya ko dan wahala, min muhibbin, sama ga mai soyayya, babu dan wahala irin shi, musamman abin da kake so ya zamo kana son shi sama ga Allah. Wa in wajada hawa, in ya samu wannan abin da yake so, hulwal mazaq, mai daɗin ɗanɗano, mana ya samu abin da yake so, tarahu bakiyan fi kulli hinin, kullun zaka ga yana kuka. Don me? Yace mukhafata furqatin, don jin tsoron wannan abin yana iya rabuwa da shi, au lishtiyaqi, ko kuma a'a, in ma bai tunanin rabuwar, saboda so da ƙauna, kullun zaka ga wannan soyayya ta kai shi zuwa ga kuka. A yanzu mu koma ba harkar mu ta siyasa. Mutumin da ya samu kujera, ya samu ya mallake ta, to za ga shekara ɗaya biyu tunanin rabuwa da ita yake. Wannan raɗaɗin da yake ciki, Allah kaɗai ya san azabar da yake bashi. Haka kuma in ya samu ya koma, to tunanin shi kuma in wasu shekara 4 sun ka zo, yaya wannan matsayin nashi? Sai zama har ya gama samun abin da yake samu babu cikakken fa'idarsa, saboda duk yadda gangan jiki ya zama cikin jin daɗi, in dai zuciya tana cikin wahala, wannan jin daɗi na gangan jikin aikin banza ne. Ai duk abin da kahirrai makiya Allah sun ka samu na jin daɗi, ranar lahira ko ranar mutuwa ya an ka tambaye su, wai shekara nawa kuka zauna cikin duniya kuna jin daɗi? Za su ce a ina magana shekara, ai ko wata, ai ni guda ne. Duk sun manta da wannan jin daɗi. Saboda me? Saboda jin daɗi ne na gangan jiki, zuciya ba ta cikin jin daɗi. Sai ce tarahu bakiyan fi kulli hinin, ko yaushe zaka ga yana ta kuka, makhafata furqatin wal ishtiyaqi. Sai ce fayafki innahu shauqan ilaihim wa yufki inda nau hadar al firaqi. Fayabki, zaka ga yana kuka, inna au, in waɗanda yake so sun yi nisa, shauƙan ilaihim, saboda nuna soyayya da bege zuwa gare su. Wa yabki, kuma zaka ga yana kuka, inda nau hadar al-firaqi, in ma sun yo kusa da shi, suna tare, ko yaushe yana da abin da yake so yana da shi, to za ga kuma yana kuka. Don me? Hadar al-firaqi, don jin tsoron rabuwa. Kamar yadda wancan mawaƙi yake cewa wailaha in nazarat wa in hiya a'radat wa qawsihami wa naza'uhunna alim. Shi wata ce yake so, kun ba ta son shi. Kaga in yana cikin gida yana cikin raɗaɗi, yana cikin gida ne, in ya je wurinta kuma yana cikin raɗaɗi, saboda idan ya zo inda take, inda ta dubo shi harara, in kuma ta juya ta tahe ta bai jin daɗi. Sai ce kai wa qawsihami wa naza'uhunna alim, ko yaushe kibiya ta shige ka akwai zahi, kuma in an je cire ta akwai zahi. To haka soyayya take. Sai ya ce fataskunu ainuhu inda alfiraqi, in ya rabu da wanda yake so, ijiyar shi tai zahi. Wa taskunu ainuhu inda talaqi, kuma in ya haɗu din saboda tsoron rabuwa, ijiyar tai zahi. Kenan kullu yana cikin musiba. Yace wal ishku, soyayya da muke gani, wa in istaladha bihi sahibuhu, ko mai ita ya ji daɗin ta, fa huwa azamu min azabil qalbi, to duk wata azaba da za a yi ma zuciya bata kai azabar da yake cikin ta ba, ko da ko yana samun abin da yake so, saboda kullum tunanin shi rabuwa da wannan yanayi da yake ciki. Athalithu, cuta ta uku da masoya suke samu, son da ya wuce son Allah, annal ashika, shi mai nuna so da bege, qalbahu asiru fi qabdati ghairihi, zuciyarsa ta zama fursuna a hannun wani. Yasumuhul hawan, shi wancan da yake so yana ɗanɗana masa azaba. Walakin sai dai li sakratil ishqi, saboda mayan soyayya, la yash'uru bi sahibi, bai jin irin musibar da yake ciki. Kullum zuciyarsa tana hannun wani. Baka ganin mutanen da suke babban mutum sai ya nuna son sa ga wata ƴan matashiya, sai ga tana ta wasa da hankalin shi. Ƙwarai kuwa, wani malamin addini an ka jarabe shi da wannan, yana son wata ƴan matashiya, sai ta taru cikin mata, sai ta ce ku bari ko ga malam wani, ina kira yanzu, ina filashin zai kira ni. Sai ta yi filashin, sai kira, sai ta ɗauko tasa, sai ta sa wayar ciki, tana ta garau banji banji. Sai malam ya kashi. A jima kaɗan malam ya bugo, a jima kaɗan malam ya bugo. A ganin ka in malam yana can yana karatu, da Allah bai aji littafi gehe ba? Ya aji. Wa yake wahala shi? Ya karama yarinya. Allah ya sauke. Da haka sai malam yake cewa annal ashiqa, shi mai irin wannan soyayya, qalbuhu, zuciyarsa, asirun fi qabdi ghairihi, tana fursuna yaƙi a cikin hannun waninsa. Yasumuhul hawani, yana ɗanɗana masa wulaƙanci. Walakin sai dai li sikratil ishqi, saboda magagi na soyayya, la yash'uru bi sahibihi, baiji. Fa qalbuhu kal usfuri, ka usfurin fi kaffi tibli, Zuciyarsa tana kamar ɗan ƙaramin tsuntsu a hannun yaro. Yasumuha hiyabar rida, yana ɗanɗana mata wato ainihin halaka. Wa tiblu yalhu wa yal'abu, shi yaron babu ruwa ne, wasa yake yi. Kama qala ba'd haula, kamar yadda sashen wasu masu soyayya suke cewa: malakta fuadi bil qati'ati wal jafa wa anta khaliyal bali talhu wa tal'abu. Malakta fuadi, ka mallake zuciyata, bil qati'ati, kana ƙaurace min koyo shi kaga dama, wal jafa, kana ƙyale ni, wa anta khaliyal bal, a lokacin da kai tunaninka lahiyar shi kalau, talhu, kana wasaka, wa tal'abu, kana warginka. Fa aishul ashiki, rayuwar duk wanda yake soyayya, ko fa ya'ishul ashiku, mai soyayya yana rayuwa aishal asiril mufiq, rayuwa irin ta kamammen yaƙi wanda aka ɗaure. Wa ya'ishul khali, shi ko wanda ba wannan ba, mai rayuwar yanci, yana rayuwar almusayyibi, mai yanci, almutlaq, wanda yake zuwa duk inda ya ga dama. Wal ashiku kama qil, mai son wani son da ya wuce Allah, kamar yadda an ka faɗa haka yake: taliqun bi ra'yil aini wa huwa asirun alilun ala qutbil halaki yaduru. Taliqu bi ra'yil aini, kai da baka san yanayin da kai yake ciki ba, da ka gan shi sai haga ga mai yanci, wa huwa asiru, alhali fursuna ne a hannun wani wanda yake so, alilun, yana cikin rashin lahiya, ala qutbil halaki, akan tasan halaka, ya duru, yana kai ya kawo. Yace: wa mayyitun yura fi suratil hayyi gadiyan wa laysa lahu hatta nushuru nushuru. Wa mayyitun, kuma kai da kake ganin mai so matacce ne fa, yura fi suratil hayyi, amma ana kallon shi a kamata rayuwa, gadiyan, yana ci yana sha, wa laysa lahu hatta nushuru nushuru. In kaga ya holka ko, to kiyama ta tashi, ko Allah ya taimake shi ya bar wannan soyayya. Aku gamratin, dan uwan raƙumma ne, fadam fadam, ba a fihin na qalbuhu, ya wulakantar da zuciyarsa a cikin su, falaysa lahu hatta al-mamati huduru, da wahala ya dawo cikin hankalin shi har mutuwa ta zo ta same shi. Arrabi'u, ciyo na huɗu da yake kama masu son wato irin wannan su da ake magana wanda ya wuce son Allah da manzon Allah, annahu yashtagilu bihi, wannan soyayya tana shagaltar da shi an masalihi dinihi, dangane da maslahohin addininsa, wa duniyahu, da kuma maslaharsa ta wato ainihin duniya. Abin amfaninsa na addini zai kubce masa saboda soyayya, abin amfaninsa na duniya zai kubce masa saboda waccan soyayya. Falaysa shay'un adyaw li masalihi dini, babu abin da yake tozartar da abubuwa amfani na addini wa duniya da na duniya, min ishqi suwar, sabo sama da son da nuna ƙauna zuwa ga irin waɗannan sifofi na mata, ko matan su so maza, ko mazan so mata, ko kuma wani ba alima ko wani sashi zaka ga mazan ne suke neman maza ƴan uwansu, ko matan ne suke neman mata ƴan uwansu, wasu kuma a'a masu gidajen suke ma irin wannan so, wasu kuma a'a wasu ababe na daban. Wa amma masalihu dini, amma yadda soyayya take bata abubuwan amfani na addini, fa innaha manuqatun bilammi sha'thil qalbi, wato abubuwan da za su amfanar da kai na addini to suna tattare da haɗuwar zuciya wuri ɗaya. Idan zuciyarka tana wuri ɗaya, bata tarwace ba nan da can, to sai addinin kai amfane ka. Wa iqbalihi ala Allah, suna amfaninka lokacin da zuciyarka ta tasan ma Allah. Wa ishqu suwari, soyayya zuwa ga irin waɗannan ababe da ake magana a kai, a azamu shay'in, su ne mafi girman abin da tash'ithan suke tarwatsa zuciya, wa tashtitan lahu, su kuma ainihin wato daidaita ta. Wa amma masalihud duniya, amma yadda irin wannan soyayya take tozartar da abubuwan amfani na duniya, to fahiya tabi'atun fil haqiqa li masalihid din, ai abubuwan amfani na duniya a haƙiƙa ne suna bin abubuwan amfani na addini ne. Famanin faraqat alaihi masalihu dinihi, wanda duk ya bari abubuwan amfanin shi na addini sun ka kubce masa, wa ba'at alaihi, sun ka tozarta gare shi, fa masalihu duniyahu adya wa adya, wato maslahohinsa na duniya sai sun hin tozarta, bai ganewa sai tsuha ya kama ko kuma lokacin mutuwa yayi. Allah ya kare mu. Alkhamisu, cuta ta biyar da irin wannan soyayya take gadan ma mai ita, anna afati duniya wal akhirah, aibobi na duniya da lahira, asrau ila ushaqi suwari minan nari, sun fi tsananin kama mai irin wannan soyayya Sama ga yadda wuta take tahiya fi yabisil hatabi, a cikin itace ko ciyawa wadda take busassa. Wa sababu zalika, dalilin wannan, annal qalba, ita zuciya, kama qaruba min al-ishqi, kullama qaruba min al-ishqi, duk lokacin da ta kusanto zuwa ga abin da take so, wa qawiya ittisaluhu bihi, haɗuwa da ita yayi ƙarhi, haduwar zuciya da abin da take so yayi ƙarhi, ba'uda min Allah, to za ta nisanta ga Allah. Duk lokacin da kake kusantar abin da kake so, irin wannan soyayyar wadda ba ta Allah ba, ba ta manzon Allah ba, to kuma tana sun nisantar da kai daga Allah ne. Fa adul qalbi min Allah, zukatan da sun kahi nisa daga Allah madaukakin sarki, qulubu ushaq suwar, zukatan masu tsananin so zuwa ga abubuwan da ake magana akai. Wa idza ba'uda alqalbu min Allah, in ko zuciya ta kuskura ta nisanta daga Allah, taraqathu al-afatu, duk wani aibi zai shige ta. Wata wallahu shaytan, shaytan zai jibinci abissa, min kulli lahiyatin, ta kowane ɓangare. Wastaula alaihi, shaytan zai samu nasara akanta. Lam yada adan yumkinuhu isaluhu ilaihi illa awsalahu, ba wata cuta da shaytan yake iya isar da ita zuwa ga wannan zuciya face yayi ƙoƙarin kaita. Fama zannu bi kalmin tamakkana minhu aduhu aw ahrasul khalqi ala ghayyihi. Mala ya ce, meye tunananka dangane da zuciyar da maƙiyan wannan zuciyar ya samu tabbacin ta, ya riƙe ta ga hannu ne? Wa ahrasul khalqi ala ghayyihi, kuma a cikin halitta shedan ya fi ƙoƙari da son ya batar da duk wani musulmi, wa fasadihi, da lalacewarsa. Wa bauda minhu waliyuhu, kuma majibincin wannan zuciyar shine Allah, ya bar zuciyar. Wa man la sa'adata lahu wala farha, duk wanda bai da rabbauta, babu farin ciki tare da shi, wala surura, ba jin daɗi, illa bi qurbihi, sai in Allah ya zamo kusa gare, wa wilayatihi, sai in Allah yana son sa, kuma Allah ya bar shi, to ya rayuwarsa za ta kasance kenan? Don haka sai mu yi hattara. As-sadisu, curuta ta shidda da take kama masu irin wannan soyayya, annahu idza tamakkana min al-qalbi, in irin wannan soyayya ta samu shiga zuciya, wastahkama, ta samu aminci da zuciyar, wa qawya sultanuhu, ƙarhinta yayi samu nasarar kaiwa zuwa ga zuciyar, afsada dhihna, sai ta samu hankali ta bata shi. Wa hadatha alwaswasa, ta gadar da waswasi na zuciya. Wa rubbama alhaqa sahibuhu bil majanin, sau da yawa irin wannan zai kai mai shi zuwa ga haɗuwa da mahaukata, alladhina fasadat uquluhum fala yantafi'una biha, wanda hankulan su tuni sun riga sun ɓace, ba su amfanuwa da waɗannan hankulan nasu, illa dai zaka gansu kawai cikin rigar masu hankali, amma su mahaukata ne. Wa akhbarul ushaq, mala ya ce in kana karatun labarin waɗanda suke kamuwa da irin wannan soyayya, mawjudatun fi mawadi'iha, wadda tana nan a wurarenta, zaka ga wannan. Balbari wannan magana babu ha mushahadatun bil iyan, wasu an gansu a ido karara, an gani a cikin wannan rayuwa. Yanzu sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Mughith, wanda ya so Barira, an ka raba tsakanin su saboda ta samu yanci na zamanta ya ta zama ya, shi ko yana nan bawa. Haka saboda son ta da ya kai, yake bi kwararo kwararo, take bi kwararo kwararo cikin garin Madina ya aike ta, shi ko yana bayan ta yana kuka da gemu shi, kuka ririri, don Allah ki taimaka min, ki karkato, ki karɓi soyayya ta. Amma ina ta ce ina. Wata rana manzon Allah yana nan zaune a majalisa te, sai ga Barira ta biyo, sai ya ga Mugisu bayan ta yana kuka. Manzon Allah ya kira Barira, ya ce ke zo. Ta zo, ya ce don Allah ki taimaka ma Mugisu. Ta ce ya Rasulullah, kana umarni na ne? Ya ce a'a, ni dan ceto ne tsakanin masoya. Ta ce manzon Allah ban da buƙata da shi. Ta sa kai ya bi ta yana kuka. Allah ya sauke. Ya ce wa asharafu ma fil insani aqaluhu, mafi kimar abin da a cikin mutum shine hankalinsa. Wa bihi yatamayyazu an sa'iril haywani, da hankali ne ya bambanta da sauran dabbobi. Fa idza udima aqaluhu, idan ya rasa hankalin shi, iltahaqa bil haywanil bahim, kenan yana ɗai da dabbobi. Bal rubbama kana halul haywani aslaha min halihi, kai sau da dama yanayin dabbobi zai yanayi ne, saboda dabba za ta tsaya ta ci abinci duk da ba ta da cikakken hankali, amma shi rashin hankalin shi ya ma hana shi ya ci abinci, duk ya rame saboda bai samu abin da yake so ba. Wala azhaba aqala majnun Laila, me ya tafiyar da Hankalin wannan mutum da ake kira majnun Laila, mahaukacin Laila, wanda yake so ita ce Laila. Wa adarra bihi illa zalik, me ya cutar da shi banda wannan? Shi wa majnun Laila kowa bai gani. Wata rana ƴan uwa ne suka damu da yanayin da yake ciki, sai suka ce mai, to yanzu ya za a yi? Sai suka ce ya za a yi? Suka yi shawara wa junan, suka ce ya kamata a kai shi ɗakin Ka'aba yi addu'a. Suka haɗa aka tattara, sai aka je da shi ɗakin Ka'aba. Bayan ya ƙare umra, sai suka ce mai, kasa abin da ya sa muka zo da kai nan? Ya ce a'a. Ce to muna son ka yi addu'a Allah ya raba ka da son Laila. To shine ya ɗaga hannu ya ce, Allahumma zidni hubba Laila, Allah ka ƙara min son Laila. Allah ya sauke. Shi fa bai ji bai gani in dai Laila ta wuce. Wata rana wasu al'umma suna sallah, sai ya zo wucewa. Bayan Laila ta huce, shi ma sai ya zo ya biyo ta bayanta. Bayan sun ƙare sallah sai ya dawo, sai suka kira shi. To majnunu Laila ce na'am. Ce da Allah ka sauƙaƙa ma kanka, muna kallon ka fa kana biye da Laila. Yace kun ganni kuna sallah? Ce eh, mun ganka muna sallah. Yace to inda Allah ya sa kuna son shi kamar yadda nake son Laila, wallahi da ba ku ganni ba, dan ni ban ma gan ku ba. Ta ji irin martanin da ya bayyana musu. To Allah ka raba mu da irin wannan su. Yace rubama zada jununuhu, so da yawa ma haukar shi mai so za ta ƙaru ala jununi gairihi, akan haukan mahaukacin cikin gari. Kama kila, kamar yadda an kace, qalu jununta biman tahawa, fa qultu lahum al-ishqu azam mimma bil majanini. Suka ce jununta, ka zamo mahaukaci, biman tahawa, saboda soyayyar da saboda wanda kake so. Fa qultu lahum, sai ni kada baki ni ce musu, al-ishqu, kai soyayya da kuke gani, a azamu, ta girma, mimma bil majanin, sama ga haukan mahaukata. Al-ishqu la yastafiqu dahr sahibuhu wa inna ma yusra'u al-majnun fil hini. Yace al-ishqu, ita soyayya da kuke gani, la yastafiqu dahr sahibuhu, duk wanda ke yin ta to gaba ɗaya duk zamanin da ka sani yana cikin ta, ba ran da zai dawo cikin hayyacinsa. Yace wa inna ma yusra'ul majnun, shi ko mahaukaci mai tashi yana faɗuwa wasu lokuta ne, filhin, wasu lokuta sai ka iske shi kuma lahiyayye ne. Allah ya kare mu. Mun sha ba da kissa wani bawan Allah a nan garin, aka babu labari yana auren wata a wani wuri kuma yake zauri. To sai ya sako ta, to sai ta dawo nan, to sai ya rasa yadda zai yi. To shine yake dan fakewa wani wuri da take wucewa, ya dan ganta, sai hankali ne ya kwanta, sai ya koma cikin wurin sana'a. Kullum haka yake. Nan aka yi kwana da kwanaki bai ganta ba, sai ya zo ya gaji da zama, ya gaji da zama, bai gane ta ba, sai ya koma. Ran nan yana zaune yana jiran ya ganta, sai ta hito, yana zabura sai ya kwaɗa cikin gotar da take gaba ne, sai ya kare. Da Allah wannan ya yake da mahaukaci? Kaga ai ƙara mahaukaci da shi. Don haka ya jama'a, mu so Allah da duk abin da yake da alaƙa sama da dukkan komai. Asabi'u, cuta ta bakwai, annahu rubbama afsada al-hawas. Irin wannan soyayya sau da yawa za ta ɓata duk wani abin da kake cinkaya da shi, aw ba'daha, ko sashi daga ciki, imma ifsadan, ko dai lalacewa ma'anawiyan wadda ana iya gani, aw suriyan, ko da ana iya hararo ta. Yawa ma'anawiyya wadda ake iya hararowa, aw suriyan, ko wadda ake iya gani. Amma al-fasadul ma'anawiyyu, amma yadda irin wannan soyayya take ɓata wato ababen mutum da suke kai mai sako cikin zuciya, kamar irin ji da gani wanda hararo shi ake yi, fa tabi'un li fasadil qalbi, to suna bin yadda zuciya ne za ta lalace. Fa innal qalba, ita zuciya, idza fasada, in ta lalace, fasadatil ainu, ijiya za ta lalace, ba ta ganin komi sai abin da wannan zuciyar ta ganan mata. Amma duk wani alkhairi zuciya, wato ijiya ba ta gani ne. Wal udhunu, kunne zai lalace, bai sauraron komi sai lalata. Wal lisanu, harshe zai lalace, bai hudin komi sai lalata. Fayaral qabiha hasanan, a daidai wannan lokaci zai ga abu mai muni kyakkyawa ne, minhu, daga wanda yake so, wa min ma'shuqihi, daga gare shi kai kuma daga wanda yake so. Duk wani abin da yayi shi mai son zai ga na ƙwarai ne, duk wani abin da wanda yake so yayi zai gan shi na ƙwarai, ko da ko muni ne. Kama fil musnadi, kamar yadda ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad marfu'an, a hubbuka shay'a, son da kake ma abu, yu'mi, yana makabtar da kai, wa yusimmu, kuma yana kurumtar da kai. Wa huwa yu'mi ainal qalbi, ita irin wannan soyayya tana makantar da ganin zuciya, an ru'yati, daga ganin masawi'a, Munanan almahabubi, abin da kake so, wa uyubihi, da kuma aibinsa. Ba mu ganin yadda take gudana tsakanin 'yan siyasa, waɗanda suka yi wancan fatin, to duk 'yan takarar a wancan lokaci, to duk 'yan takarar da a ƙarƙashin wannan fatin mutanen kirki ne. To yanzu kuma da suka baro wannan fati, 'yan takarar suna can, sai suka dawo wannan fati ga misali, to kuma waɗancan 'yan takarar duk mutanen banza ne. Me kawo wannan? Makamniyar soyayya. Inda ɗan dimokuraɗiyya, ɗan siyasa kan daidai yake, siyasar shi daidai ta, abin da ya kamata ya ce, ya jama'a, wane da wane da mun ka tsayar mutanen kirki ne, amma da wane da wane wallahi sai a hankali. Wane da wane da wancan fatin sun ka tsayar mutanen kirki ne, su ma da wane da wane nasu sai a hankali. Wannan ita ce soyayya ta tsakanin da Allah. Don Allah ana haka nan? Allah ka ba mu alkhairin dimokuraɗiyya, ya kare mu daga sharrinta. Sai malam yake cewa, wa yusimmu udhunahu, yana kurumtar da kunnensa, min al-isga'i, daga saurare, ilal adali, saurare na adalci. Fala tasma'ul udhunu zalika, ita kunne ba ta jin abin da adalci. Warragabatu tasturu al-uyuba, kuma duk lokacin da kake so zaka ga wannan so tana ɓoye aibi. Farragibu, shi mai nuna soyayya, fi shay'i, ga abu, la yara uyubahu, bai ganin aibinsa sai in mai adalci ne. Hatta idza zala ragabatu, amma soyayya tana tahiyyar tafihi, dangane da abin da yake so, absara uyubahu, sai ya riƙa ganin aibinsa. Ba haka ba? Sai malai ya ce fa shiddatur ragabati, tsananin so, gishawatun, yana ce, alal aini, akan ijiya, tamna'u min ru'yati shay'i, tana hana ganin abu, ala ma huwa bihi, kamar yanda yake. Kama kila, kamar yanda mai hikima yake cewa, hawaituka id aini alaiha gishawatun falamman jalat qata'tu nafsi alumuha. Yace hawaituka, na nuna maka soyayya, id aini alaiha gishawatun, a lokacin da ijiyata tana da yana, falamman jalat, yayin da wannan yanar ta kuranye, qata'tu, sai ni yanke wannan su, qata'tu nafsi, sai ni yanke rayuwata daga wannan soyayya, alumuha, ni dawo ina zarginta. Wadakhilu fi shay'i, duk wanda a cikin abu, la yara uyubahu, bai ganin aibinsa. Wal kharij minhu, wanda an waje, alladhi lam yadkhul fihi, wanda bai riga ya shiga ciki ba, la yara uyubahu, bai ganin, wato bai ganin aibinsa. Wala yara uyubahu, ba mai ganin aibin abin, illa man dakhala fihi, sai wanda ya shiga, thumma kharaja minhu, sannan ya hito. Wali hadha, don haka, kana sahabatu alladhina dakhalu fil islam, sahabban da shiga musulunci sun kai, ba'dal kufri, bayan sun ɗanɗano kafirci, khairan min addini, sun hi gane addini, min alladhina wulidu fil islam, sama ga waɗanda an ka haifa a ciki. Qala Umar ibn al-Khattabi, Umar dan Khattabi yake cewa, inna ma tantaqibu ural islami urwatan urwatan idza wulida fil islami man la ya'rifu al-jahiliyya. Yagiyan musulunci tana walwalewa ne ɗai bayan ɗai gawa ga wanda an ka haifa cikin musulunci wanda bai san jahiliya ba. Saboda mi? Yana iya koma mata dan bai san abin da a ciki ba. Amma mu da mun ka ɗanɗani jahiliyar, mun san cewa musulunci, afwan da wannan ta'abiri, duk wanda yake wallahi ya hi jahiliya. Ballantana addini ba a ce mai duk wanda yake. Wa amma fasadul hawas zahiran, amma yadda ababen da ke kai ma ilimi cikin zuciya suke lalacewa in ka sabi irin wannan soyayya, fa innahu yumridul badana, irin wannan soyayya tana sa jiki rishin lahiya, wa yunhiquhu, ya ramar da shi, wa rubbama adda ila talafihi, so da yawa zai kai mutum zuwa ga halaka, kama huwa al-ma'ruf, kamar yadda yake sananne, fi akhbari, cikin labarukan, man qatalahum al-ishqu, wanda soyayya ta kashe su. Faqad rufi'a ila Ibn Abbas, an daga ma Abdullahi dan Abbas, wa huwa bi Arfa, yana Arfa, sai aka daga mai shabun, wani saurayi, qad intahala, duk ya rame, hatta ada jildan ala azmi, har babu abin da ya rage illa wato hwata ce ga kashi, babu tsoka ko kaɗan. Faƙala, sai ce, ma sha'anu hadha, mi adamu wannan matashi ya rame haka? Qalu bihi al-ishqu, suka ce soyayya ce ta kama shi. Fa ja'ala Ibn Abbas yasta'izu billahi min al-ishqi ammata yawmihi. To gaba ɗaya wannan yini kullum Abdullahi dan, ko yaushe Abdullahi dan Abbas ya motsa sai ya ce, Allahumma inni a'udhu bika min al-ishqi, ya Allah, in dai haka soyayya take, Allah ka kare ni daga gare ta. Athaminu, na takwas, anna al-ishqa kama taqaddama.
Ita wannan soyayya, kamar yadda magana ta gabata, bi haythu yastawli al-ma'shuqu, ta yadda shi wanda ake so zai samu nasarar kama ala qalbil ashiki, zuciyar wanda yake so, wanda yake son sa, hatta la yakhlu min takhayyulihi wa dhikrihi wa fikrihi, har bai barin komi gare shi, bai barin shi da tunanin shi, bai barin shi da ambaton wani abu, shi dai zai kama tunani, shi zai kama ambato. Bi haythu la yaghibu an khatirihi, ta yadda in zuciyarsa ta ɗarsa, to tunanin shi ne, wa zihnihi, yana cikin hankalinsa. Fa inda zalika tashtagilu an-nafsu an istikhdam al-quwwati bil haywaniyya wan nafsaniyya, fa tata'abbalu tilka al-quwwa. To babin kuma yana da tsawo, gashi lokaci yayi, ina ganin da ya kamata mu tsaya. Abinda mun ka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mu. Yan uwa dai, abinda wannan babi yake so, mu so Allah madaukakin sarki sama da dukkan komai, kuma ita ce ka'ida imaniya ilahiyya rabbaniya da Allah ya ba mu. Yace wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Masu imani suna so, ba wai ba su so ba, a'a, dukkan abin da ake so, in dai shari'a ta yarda da a so wannan abin, suna son shi, amma kuma imanin su ya hana su so wani abu sama da Allah. Don haka Allah ya bada tabbaci yake cewa wallazina amanu, masu imani na gaskiya, ashaddu, sun fi tsananin, hubban, so, lillahi, ga Allah. Don haka dukkan abin da za ka so, to ya kamata ya zamo kana da mizani, kana da sikeli. Me sikelinka? Qur'ani da hadisi. Idan wannan soyayyar ta wuce wato abin da Alƙur'ani da hadisi ya ce a so, to sai ka yi watsi da wannan abin, komi kyawunsa, duk yadda kuma aka ƙawata shi a cikin zuciyarka. Saboda me? Yanzu ya taba maka tauhidinka, sai ka nemi magani. Ya za ka yi magani? To su ne malam ya zano muna waɗannan abubuwa da muka lisa tun daga na ɗai har zuwa na bakwai, insha Allah. Sati mai zuwa kuma za mu ainihin wato kammala. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka sa mu so ka, ka ƙara mana sanka da duka abin da yake da alaƙa da kai. Ya Ubangiji, muna roƙonka ko muna neman ka tsari daga nuna soyayyar mu zuwa ga duka abin da ba kai ba ko kuma bai da alaƙa da kai. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar muna alkhairi. Allah, muna roƙonka ka ba mu damana mai albarka. Allah, ka yahe mana zunubanmu. Damuwa da muke ciki, ya Allah, muna roƙonka Allah ka yaye muna ita. Wannan gari na Illela, ya Ubangiji, muna roƙonka ka ƙara yarda da mu. Ya Ubangiji, muna roƙonka ni'ima ta tsaro da ka ba mu, Allah ka ƙara muna. Allah, mun gode maka da ka kuɓutar da mu daga tsoro. Ya Ubangiji, muna roƙonka wannan demokuraɗiyya, Allah ka ba mu alkhairinta. Sharrin da a ciki, Allah ka kare mu daga gare ta. Allah, ga wani titi can ana muna yammacin gari. Ya Ubangiji, muna roƙonka alkhairin wannan titi. Ya Ubangiji, duk sharrin da a cikin wannan titi in akwai, ya Allah ka kare mu daga gare shi. Ya Ubangiji, kowace niyya aka yi wannan titi da ita, ya Ubangiji, ka sa ta zamo alkhairi gare mu. Ya uwa, mu ci gaba da addu'a, ba yawan surutu ba. Yawan surutu yayi mana yawa dangane da ababen da suke faruwa a ƙasa, ko mu ne sanadiyyarsu. Don haka ba mu da komi da ya rage mana illa addu'a. Don Allah, addu'o'in zuwa ga ƙasarmu, musamman wato arewacin Najeriya, musamman jihar mu ta Sokoto, musamman wannan ƙaramar hukumar mulki tamu, Allah ya dada mu. Dan Allah su yi yawa bisa ga surutu. Zaka ga wani yayi ne yana tattaunawa dangane da matsalolin ƙasa, in ya gani a Facebook yayi sharhi, in ya gani a Instagram yayi sharhi, a TikTok yayi sharhi, amma kuma da dare yayi sai ya kwanta yi ta kwana. To wannan sharhin naka me yake amfanar da mu? Dukkaninmu muna iya ba da gudunmuwa na gyaruwar ƙasarmu da aikinmu da kuma addu'anmu. Mu gyara ayyukanmu, sai Allah ya gyara muna. Amma baka da niyyar gyara, kullun caɓe abubuwa ɗaya kakai, sannan kuma kana zargin waɗanda a sama. Wasu masu hikima suna wata magana cewa kama kuntum tuwalla alaikum, kamar yadda kuke haka ake shugabantan muku shugabanninku. Wayan suna ruguza wannan magana, wayan suna mata kwaskwarima, wayansu kuma suna ganin haka take. Don akwai waɗanda ke cewa in dai mutanen kirki kuke, to Allah ba zai bari ba ana ɗanɗana muku hukuma shekara da shekaru. Ko ya bari an ɗanɗana muku nan wani ɗan lokaci ne, amma a yi shekara da shekaru ana ɗanɗana muku kuɗa, to wannan yana nuna da gare mu ne. Allah Ubangiji ya mana kariya. Duk abin da ya same ka nagari daga Allah ne, wanda ya same ka wani nagari to daga gare ka ne. Allah ya ce ma asabaka min hasanatin fa min nafsika, wa ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Duk abin da ya same ka na jin daɗi, kana samu yadda kake so, to.
To Allah ne, falala ce tasa, baka da hannu a ciki. Allah ne saboda rahamarsa ya ainihin wato jiyar da kai daɗi da ni'imarsa. Abin da ya same ka kuma na muni, to saboda aikinka ne. Miyagun ayyukanmu su suke kai mu zuwa ga abin da ba daidai ba. Shi yasa wani magabaci yake cewa duk in ga tangarɗa a cikin rayuwata, na san ina da matsala. Yace ka in ni shiga gida ni ga matata ta daure mini huska, ya ce na san akwai inda na taba Allah madaukakin sarki. Sai in dawo ina bibiyar zaren rayuwata, ina yawa mi na yi wanda ba daidai ba. Yace sai in gurhana in ce, ya Allah ka yahe mu. To mun kasa tuba, sai labari, mun kasa roƙon Allah madaukakin sarki. Kowa Allah yana iya karɓar addu'a ce, sai dai in baka bi layi ba. Amma sai kaga su malam, sai ka ce ga masu yi mana addu'a can cikin dare, yana yiwa shi ba malamin kwana ne yake. Haka Allah yana yi gaba ɗaya da mu, gaba ɗayan mu Allah yana yi da mu. Kowa ya tashi, da masu karanta Alkur'ani mai girma, da masu azumin Litinin da Alhamis, da masu qiyamul laili, da masu zuwa makaranta, duk wanda ya yi wani aiki wanda yake kusantar da shi zuwa ga Allah, don Allah ya kamun ƙafa da shi, Allah ya daɗaɗa mana rayuwarmu. Duk abin da kake cikin jin daɗi, duk abin da ka tara na dukiya, wallahi inda kake zaune in bai daɗi ba, aikin banza ne. Mutum nawa ya tara dukiya amma ya gudu ya barta, ya koma ɗan gudun hijira, yana mika hannu ana bashi biredi? Ashe me ya daɗin zaman lahiya? To babu wani wanda ya isa ya rikita mu in Allah ya tashi ya gyara mu. Don haka mu nuna wa Allah muna da shakuwa, muna da ƙorafi, ya Allah a gyara muna, kuma wallahi Allah zai karɓa muna. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce ma annabi, idan bayuna suka tambaye ka, bayuna, wa idza salaka ibadi, idan bayuna suka tambaye ka anni, dangane da ni, wai ina nike? Idan sahabbai suka yi magana ko kuma aka zo aka tambayi manzon Allah, wai Allah kusa yake domin sassautar da murya lokacin kira ne, ko nesa yake sai sun kwala mai kira? Sai ce fa inni qaribun, kusa nake da su, ujibu da'wata da'i idza da'ani, kuma duk wanda ya roƙe ni babu shamaki tsakanin shi da addu'a, babu shamaki tsakanin addu'a ce da ni, zan karɓa masa. Amma ga sharadi: falyastajibu li, su su karɓa mini, wal yu'minu bi, su yi imani da ni. To alhamdulillah, duk mun yi imani. Me ya rage? Karɓa ma Allah ta hanya ayyuka na gari. Kullu Allah maimaitawa yake, innal ladina amanu wa amilus salihat, illal ladina amanu wa amilus salihat. To mun yi imani. Duk lokacin da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ɗauka da kai ake, abin da zai biyo baya to son akai ka yi shi ko ka bar shi. To in muna aikata abubuwan da suke biyowa bayan kiran da Allah yake mana masu imani, muna barin na bari, da izinin Allah sai ƙasar mu ta gyaru, sai mun samu jin daɗi a ƙasarmu, mu samu jin daɗi a cikin gidajenmu, mu samu jin daɗi a cikin kawunanmu. Haka kowa ya gyara, kowa ya gyara. Allah Ubangiji ka taimake mu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha.